A ci gaba da ƙoƙarin mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu, gwamnatin jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya ta sake rufe wasu sansanonin 'yan gudun hijira huɗu, waɗanda suka samar da matsugunai ga iyalai 11,000. Gwamna Babagana Zulum na jihar ya ce ana mayar da 'yan gudun hijirar garuruwansu ne bayan dawowar zaman lafiya. Ya kuma ɗora alhakin rikicin na Boko Haram akan ƙaruwar talauci da kuma ƙarancin ababen more rayuwa da sauyin yanayi. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Rufe sansanin 'yan gudun hijira guda huɗu da aka yi a baya-bayan nan shi ne na biyu da jami'ai suka yi a jihar Borno a wannan shekara. A watan Janairu, gwamnatin jihar ta rufe sansanonin 'yan gudun hijira guda shida, wanda kawo yanzu yawan sansanonin da aka rufe sun kai guda 10. Gwamnan jihar, Babagana Umara Zulum, ya ce dole ce ta sa a rufe sansanonin 'yan gudun hijira saboda matsaloli da ake samu.
There is growing prostitution in the IDP camps.
Ya ce karuwanci na ƙaruwa a sansanin 'yan gudun hijira, shaye-shaye na ƙaruwa a sansanin. Rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira tana da matuƙar wahala, don haka gwamnati ta yanke shawarar rufe dukkan sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin Maiduguri. Da yawa daga cikin yawan 'yan gudun hijira sun yarda da abin da gwamnan ya faɗa, suna ganin komawa garuruwansu zai ba su damar yin rayuwa mai inganci.
Allah ya taimaka mana mun samu an tayar da mu, za mu koma gare mu mu yi aikin noma da na rani da na damana. Mu ba ma mu fargaban tsoro, yanzu tsoro ya fita a ranmu, komi na Allah ne. Akwai garurrukan da an mayar da su da dama sun zauna. Akwai wanda ya yi shekara 2, shekara 1, ba abin da ya faru da su. Mu muna fatan hakan Allah ya sa kawai Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa.
Yau ya kai shekara muna hada kaya tukun Allah ya kawo yau lokacin tafiya mu, muna murna. Za mu koma ƙasar mu, mu je mu yi noman mu. Mu yi kasuwanci mu, dama mu 'yan kasuwa ne, mu 'yan business ne, za mu je mu yi kasuwancin mu. Ba wani tsoron, mun bar Allah ga wanda suna nan ma yau sun kai shekara 2 ba abin da ya same su.
Yayin da gwamnati ke mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu, ita ma ƙungiyar VSF, wato ƙungiyar da ke agazawa wanda rikici ya rutsa da su, tana taimaka musu da abin da za su fara rayuwa da shi idan suka koma garinsu.
So sun tambaye mu akan cewa mu ba su abinci, mu kuma ba su wa'yansu kaya kamar na cikin gida, kamar na kicin, kamar wanda sutura wanda za su sa, mu kuma ba su ɗan kuɗin jari. To abin da muka yi kenan, mun zo mun ƙirga duka iyalan da suke nan. Kowane iyali mun shirya mishi daidai yadda ya kamata abin da za su tafi.
Komawa garuruwansu dai babban buri ne da 'yan gudun hijirar suka daɗe suna fatan ya tabbata, saboda yadda suke rayuwa cikin ƙunci a sansanoni na 'yan gudun hijira. Fatan da suke yi shi ne zaman lafiya ya tabbata, ta yadda ba za su sake komawa ga rayuwar ƙunci irin wacce suka yi bankwana da ita a yanzu ba. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.